Ascent News.
Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta ce ta cafke mutane uku da ake zargin su da hannu a kisan gillan da aka yi wa wata uwa da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke cikin birnin Kano. Rundunar ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a yau Lahadi, inda ya bayyana matakan tsaro da aka ɗauka domin daƙile laifuka masu tsanani a jihar. Rundunar ta ce kama mutanen uku ya biyo bayan wani shiri na bayyana sirri da Sufeton 'Yan Sandan Ƙasa Kayode Egbetokun ya bayar da umarni a kansa tare da jagorancin Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano Ibrahim Adamu Bakori. An aiwatar da kamen ne ta hannun ƙwararru a fannin bincike da haɗin gwiwar maƙwabta tsakanin ƙarfe 10 na dare a ranar 17 ga Janairu zuwa ƙarfe 4 na asuba. Rundunar 'yan sandan ta bayyana sunayen mutanen da aka cafke da suka haɗa da Umar Auwal mai shekaru 23 daga unguwar Sabuwar Gandu, Isyaku Yakubu wanda aka fi sani da Chebi mai shekaru 40 daga unguwar Sagagi, da Yakubu Abdulaziz wanda aka fi sani da Wawo mai shekaru 21 daga unguwar Sabon Gida Sharaɗa, dukkaninsu a Kano. Umar Auwalu, wanda ɗan uwan matar da aka kashe ne, ya kasance jagoran ƙungiyar masu aikata laifi, inda bincike ya nuna shi ne ya tsara kisan tare da danganta ƙungiyar da wasu hare-haren tashin hankali a Kano, ciki har da kisan wasu mata biyu da aka ƙona su a unguwar Tudun Yola. Kayayyakin da aka gano daga hannun mutanen sun haɗa da tufafi huɗu masu jini, wayoyin hannu biyu na mamatan, adda, gora, kuɗaɗen da ake zargin an sace daga wurin da wasu makamai masu haɗari, yayin da bincike ke ci gaba domin gano cikakken girman ayyukan ƙungiyar. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta tabbatar wa al'ummar jihar ƙudurinta na ganin an gurfanar da duk masu hannu a aikata laifuka gaban shari'a domin tabbatar da adalci da tsaron rayuka da dukiyoyi. Samun wannan nasara ta 'yan sanda dai na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya nuna matuƙar alhininsa bisa kisan gilla tare da bayyana lamarin a matsayin tsantsar rashin imani. Gwamnan ya bayyana hakan ne ta hannun mai magana da yawunsa, Sunusi Bature Dawakin Tofa, inda gwamnan ya miƙa ta'aziyyarsa ga iyalan mamatan, al'ummar Ɗorayi Ciranci da kuma ɗaukacin jama'ar jihar Kano, tare da yin addu'ar Allah ya gafarta wa mamatan ya kuma ba iyalansu juriyar jure wannan babban rashi. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa kisan uwa da 'ya'yan nata abu ne da ba za a taɓa amincewa da shi ba, ba tare da cewa gwamnatinsa ba za ta bari irin wannan mummunan laifi ya wuce ba tare da hukunci ba. Gwamnan ya kuma bayar da umarnin gaggawa ga rundunar 'yan sandan jihar Kano da su bazama farautar masu aikata laifin tare da tabbatar da cafke su da gurfanar da su gaban shari'a, yana mai gargaɗin cewa duk wanda aka samu da hannu a ciki zai fuskanci hukuncin doka ba tare da sassauci ba. Ummul Khairi Rabi'u Yusuf.
Ascent News.